Gaba da bincikensa ko kuma kawo shi ƙara, ana cewa abin nolle prosequi. Mun kawo ƙudiri cewa gwamnatin tarayya ba ta da buƙatar ci gaba da yin ƙaran nan. Wannan rana aka sake shi. To ni ba sakin shaida mini ba. Bayan shekara 3 da wannan abun kuyan da aka, kuma kuɗin nan ba an so su ba har yau. Bayan shekara 3 da wannan abun, sai aka buga sunayen 'yan Najeriya da aka baiwa lambar yabo, sai ga sunan shi an sa mashi o wane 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 o. Ko kwanakin baya na ya rubuta, ya sa gaban sunan shi wane OON. Kuɗin banki ne, kuɗin mutane ne, Kuɗin al'umma ne, har yau bai maida ba.
Wanda har yau bai maida.
To shi yasa sai aka buɗe wata katuwar gate. Kaga nashi biliyan 3 ne. Kwana kwanan nan, ba da daɗewa ba, 'yan shekaru kaɗan, wani banki, manajin darakta na banki guda ɗaya, shi kuma ya saci biliyan 171.
Ninkin ba ninkin.
Ninkin to ai ba an hukunta wancan ba.
An
Fiye da biliyan 170 ya sata. Kaga wannan mutumin kudu ne, shi kuma wancan mutumin ƙasar Yarbawa ne, ya saci wannan kuɗin. Shi ma ta yi kotu, aka yi buna, aka yi nan, aka yi nan, aka yi nan, aka yi nan. Sunsunan da nake gani yanzu an ɗaga ƙara, wallahi sakin shi za a yi bisa ga dukkan alamu, sai wata ƙaddara.
Saboda ɗabi'a ne irin ta 'yan Najeriya kenan.
An kuma samu kuma wani shi ma manajin darakta ne na da na banki, shi ma inyamuri ne, ya saci biliyoyin kuɗi. Saboda ka irin wannan abun ana ganin wane Bahaushe ne, musulmi ne, shi yasa ake cewa ya saci kuɗi. A'a, wane Bayarabe ne, a'a, wane inyamur ne, a'a, wannan Tibi ne, a'a, wannan Angas ne, a'a, wannan Bakatafe ne. Ba a ganin laifin da suka yi da haɗarin laifin nan, sai dai kowa ya dawo ƙarƙashin umbrella ta addini. Akwai gwamnan da ya saci kuɗi, ina ganin yana ganin wancan da aka ya saci biliyan 3 na banki an ba shi OON, shi ina jin so yake a ba shi GCON. Bayan da wannan manajin darakta na banki ya saci biliyan 3, shi kuma sai ya saci biliyan 30, kuɗin jiharsa. Ina ganin shi so yake a ba shi GCON, shi yasa ya ɗaga abin ya nisa. Shi ma aka kai shi kotu. Shi ma bayan shiga ta farko, wani babban Kirista na ƙasar nan, sakatare general na wata ƙungiyar Kirista ta ƙasar nan, da wasu sarakan gargajiya na can, shi ɗan kudu, kudu maso kudu ne, da wasu sarakan gargajiyar garinsu, da wasu shugabannin addini da na ƙasa da na garinsu, suka je wajen Obasanjo. Har yanzu ina da bidiyo ɗin Network News. Suka je suka ce, "Shugaban ƙasa, mun zo wurinka ne a madadin ɗanmu da ake cewa ya saci kuɗi biliyan 30. Don Allah tambayar mu shine, wannan biliyan 30 da ɗanmu ya sata, da Allah kuɗin gwamnatin tarayya ne ko kuɗin jihar mu ne?" Obasanjo ya ce musu kuɗin ku ne. Suka ce in dai kuɗin mu ne, ɗanmu ne, mun yafe masa.
A madadin sauran
Wallahi, wallahi tallahi, wallahi.
Abin da yake so in gane, sun je akan kashin kansu ne koko a madadin sauran al'umman jihar?
Wannan kuma ya rage musu, ko ma dai a madadin wa suka je. Muhallin shahid shine kadiba yadda sarakan gargajiya, shugabannin gargajiya da na addini suke ɗore masata da cuta da yaudara da ƙarya gindi a Najeriya. Shi yasa muka samu kanmu a cikin wannan halin. Jiya in ka kalli abin da ya faru, abin nan ƙungiyar dattawa na Ibo, hada ɗan shekara 90 akan kujera, so ka kai shugaban ƙasa Buhari ziyara. Me suka je yi? Abu ɗaya kawai ya kai su, a sakan masa ɗansu Kanu.
Me babu cikar raba ƙasar nan ke.
Kanun nan fa shi ne ya kashe 'yan sanda ba a san adadinsu ba, ya kashe sojoji ba a san adadinsu ba, ya ƙona police station ba a san adadinsu ba, ya fasa gidan bursana, ya sa aka fasa bursunoni suka gudu ba a san iyakarsu ba, ya hana ya kafa gwamnati a cikin gwamnati. Akwai ranar da ya ce kar a fita, akwai da ake fita. Ya ce bai yarda da Najeriya ba, ya yi tutan na ta tuta ta Biyafara, ya yi sojojinsa, ya sai musu bindiga, ya ce ƙasan nan ya kamata ta ƙone a raba ta. Duk wani laifi za a yi a duniya, babu wata ƙasa a duniya za ka je ka yi laifin a ƙyale ka. Wai shi ne wa'annan mutanen suka zo wajen shugaba Buhari, wai ya saki wannan bawa na bawan Allah, wai a miƙa masa shi, ba zai ƙara yi ba.
Ka san duk inda ake renin wayo, wallahi renin wayo akai. Shugaban ƙasa ya ce masu, kun tambaye ni abin da ke da wuya, amma zan duba in ga abin da zan yi. Ina fatar Allah ya ma Buhari jagoranci, Allah ya jagorance shi, kada ya kuskuren sakar Nnamdi, don bai da hurumi. Abin nan yana kotu. In kawai ya sake shi, wallahi tallahi ya buɗe makansa dam na ruwa. Ruwa ko in ya ɓalle, in dam ya ɓalle a teku, kuma teku ya ɓalle, to sai illa masha Allah.
Allah shi kyauta.
Kafin na ai dama shugabannin Yarbawa ma sun je mashi, sun ce mashi shi ma a saki Sunday Igboho, shi ma abinda Kanu ya shi yayi. Ina jin dai mutumin arewa ne kawai bai da galihu, bai da gata, bai da wakilci. Inda mutumin arewa ya abinda Kanu ya ko abinda Igboho ya yi, wallahi tallahi babu wani basaraken gargajiya da zai je, babu wani ɗan kasuwa ko wani tsoho ko ɗan siyasa da zai je ya tsaya masa. Saboda ni irin wa'annan laifuffukan ne wanda bai kamata a ɗaura gindi a yi su ba.
To Mahdi Shehu, kamun mu je ga masu kallon mu, na ga abokin aiki na Salisu yana ta
Wato akwai bana so mu muna so mu da mu dan koma maganar AMCON ne.
To masha Allah.
Muna bin ka bashi, muna so mu ji sunayen wayannan, ko da ba za ka iya lissafa da dubu ba a take yanzu dai, amma ko da kaɗan daga ciki. Sannan kuma in gwama tambaya ta biyu, shin kana ganin wayannan majalisun tarayya biyu za su iya amsa wannan kuɗaɗe bayan mun ji sunayen su kenan?
Na farko dai majalisun tarayya ba su iya ansa kuɗin nan kaɗan kai tsaye, saboda mi akwai 'yan uwansu 'yan majalisa a cikin ana bin bashin nan na da da na yanzu. 'Yan uwansu 'yan majalisa na da da yanzu akwai su, kuma akwai kamfanonin wasu daga cikinsu. Ban ga yadda za a yi mutum ya tona ma kansa asiri ba. In ko sun yi haka, to lallai sun yi rawar gani. Wannan shine gaskiyar magana. Na biyu, ka bari cikin satin za mu shiga a wannan list ɗin za a gabatar shi a gaban majalisa. Dole kuma 'yan jaridu suna nan, za a ga suna nan.
Baka so
Amma da bari in ga maka wani abu ɗaya. Akwai wanda ga cikin bashin wanda ke da birgewa. Allah ni ya birge ni.
Shi bashin?
Ya birge ni bashin, kuma wanda ya bada bashin ya birge ni, saboda akalla na ga ƙarfin hali a ciki. Kawai takarda ya kawo guda ɗaya, bai da account ma a bankin da ya je ran ne buɗe account ɗin, saboda abokin managing director ɗin bankin ne. Ya kawo takarda, ce ga takarda an bani kwangila daga wata cibiyar gwamnatin tarayya, ba zan faɗi cibiyar ba, an bani aiki na biliyan 10, ina son a bani biliyan 7, zan biya cikin wata 6. Ranna aka sa ya buɗe account, babu inda aka bi salsalarsa, know your client, know your customer, ba a bi salsalarsa ba. Kamfanin, sunan kamfanin da aka bayar, takaddun kamfanin da ya bayar, ba a bi asalinsu ba, ba a yi masu bincike ba, babu komi. Cikin dai kwana 3, insha Allah an ba shi wannan biliyan 7. Amma me ya biyo baya? In ka diba account ɗin, za a ga biliyan 7 ɗin nan kusan biliyan 6 da miliyan 300 masu canjin dala aka saka ma a account. Cikin kwana 9 babu sauran kokobo. Sannan abin nan da ya ce an ba shi kwangila, shigo da shi za a yi ƙasashen da ƙasashen waje. Ashe kamata ya yi a ga an buɗe letter of credit, takarda ta biyan kayan nan idan ya karɓo daga kamfani, tsakanin gwamnati, tsakanin banki da banki. Amma sai ga kuɗin sun ƙare a hannun 'yan canji. Wata ɗaya, biyu, uku ya wuce, wata 6 ya wuce, bai biya ko kobo ba, don rashin kunya. Bayan wata 2 sai sake da wata 6 sai da ya ce yana so a ƙara mashi biliyan 2, ai augmenting ɗin shi da biliyan 2. Aka augmenting ɗin shi da biliyan 2.
Duk da bai biya ba.
Ita bashi ya kuma biliyan 9, har yau bai biya kuɗin nan ba.
Najeriya. To menene abin burgewa a ci da kace ka ya burge ka?
Ƙarfin hali ne.
Barawo da
Abin da ke iya barawo da sallama, cewa wanda ke da kasuwanci na gaskiya ga da ga banki ba ta taimakon shi, sai wanda ya zo wanda za a yi rufa-rufa da shi. Allah kaɗai sai iyakan me ya ba wannan managing director na banki ya yi wannan ta'asar, don ta'asa ce wannan da duke mutane.
To Mahdi Shehu, idan muka Zayyana wannan abubuwa da suke faruwa da hukumar AMCON da kuma waɗansu tsiraru ire-iren waɗannan hukumomi.
Tsakanin su.
Idan muka baje shi a kuli ko kuma muka baje shi a faifai, ba kana ganin a matsayinka na masani harkokin yau da kullum da kuma irin wannan abubuwan da ke faruwa a kudu, babu wani abu wanda yake a ɓoye na sirri wanda yake faruwa ba a san da shi ba?
Babu wani sirri. Wa'anda suka kashe ƙasan nan, suke kashe ƙasan nan, za su ci gaba da kashe ƙasan nan, su ne mutanen arewa da mutanen kudu da mutanen ko'ina.
Kana ganin yake da wata ƙasa?
Kowane jinsi ba wani, kowane jinsi da kowane yare da mutanen kowane addini sun taka, suna takawa, za su ci gaba da taka rawar kashe ƙasar nan. Babu wanda bai sani cikin wannan mutanen guda 1000 gagararru shafaffu da mai wa'anda gwamnati ce ta fi sun fi ƙarfinta, akwai mutanen arewa.
Da Turanci, above the law.
Above the law.
To menene
Daga ciki ina so in gaya muku, kishi 8 ne kawai mutanen arewa.
Huh?
Kishi 8.
A cikin kashi 100
Su kaɗai ne mutanen arewa. Kishi 92 wallahi mutanen kudu ne da kamfanoninsu. Nan kuma kishi 8 mutanen arewa da kuma kamfanoninsu da su da 'ya'yansu.
Ba ta gari kenan.
Su ne suka yi mana wannan ɓannar. Mu da ma da suka ɗauko kuɗin da bankin sun zo sun gina arewa, kamar da 'yan kudu ke asa kuɗin su je su gina kuɗin, ba abin da za a yi da ma da sauƙi. To mu in sa an shi kuɗin kuma sai kuma su koma kuɗin su gina kuɗin da kuɗin su, saboda ba sa zuba jari a arewa.
To amma kana ganin sun ƙi biya wannan kuɗi, Alhaji Madi, me kake gani ya za a yi da su?
Ba abin da za a yi da su.
Kake gani?
Yo, me za a yi da su? Inda akwai da za a yi da su, ai da labarin tuni an wuce wurin. Allah an san ka, an san abin da ka karɓa, an san gidanka, an san kamfaninka, an san asusun ajiyar ka a waje, a cikin gida. Wa ya sani? Gwamnati ta ce ka fi ƙarfinta. Ka yi salisu in gwamnati ta fi ƙarfinsa, in aka ce je ka an so bashi nan, za ka iya? Ni ma ba zan iya ba, kai ma ba za ka iya ba, kuma ba za ku iya ba. Ba abin da za a yi wallahi. Dan abin da za a yi, kila wanda aka samu aka kama gidan shi aka saida, kuma matsalar ma wanda ma ya ba da gida ya anshi bashin. Ita kanta AMCON ta ce ai lokacin da ya ba da gidan nan jingina aka bashi biliyan 1. To yau saboda karewar darajar gidaje, wannan gidan bai kai miliyan 500. So ko gidan da ya ka saida ba ka samun abin da ya ranta. Shi ko rance ana ba da shi ne da banki saboda riba, ba ribar ba uwar.
Madi, a ƙarshe daga nan ɓangaren Salanga TV, manazarta sun tabbatar cewa duk wani doka da tsari na ƙasa muna da shi a Najeriya, amma ba a bi ne. Tambayar da nake so in, menene yasa ba a bin dokokin nan kuma ga su a zayyana a rubuce?
To bari in maka na mahaukaci. Saboda sabo da keta dokokin Allah, shi yasa ɗan Najeriya ba damuwa zai iya keta dokar ƙasa.
Ko a jikin shi.
Ko a jikinsa. Allahn da ya yi sa, ya halicce sa, ya masa alfarma, ya kambama shi, ya karrama shi, ya ɗaukaka shi, ya kula da shi, ya rene shi, ya kaha mai dokoki masu sauƙin bi, ya kawo mai sauƙi a cikin bin dokar. Ya keta dokan nan linkin ba linki, sau takin masaka, kuma cikin keta ta yake. Duk wanda zai iya keta doka Allah, wanda duk bai jin kunya keta doka Allah, kar kai mamaki dan ya keta dokar ƙasa, musamman doka irin wadda mai doka ne cewa kar a yi bacci sai a gaira gyangyaɗi. Dokan Najeriya misali, wadda ce gwamnati ta ce kar ka saci dukiyar gwamnati, ɗan ƙasa ake mana dokan, sai ga shi ne riƙe da dukiyar gwamnati na sata. Kaga sai ga cewa ya za ka mai da ni wawa, kana sata ka hana ni in yi sata. Gwamnati ta ce kar ka ci amanar ƙasa, sai ga mai riƙe da gwamnati na cin amanar ƙasa.
Wanda ya ce kar a cin.
Wanda ya ce kar a cin.
Ya dokan bacci.
Ka gane? Sai ka ga gwamnati ta ce kar ku kashe mutane, sai ka ga a cikin gwamnati ana samun a kashe mutane saboda suna adawa. Ko kuma gwamnati ce kada ka cutar da wani, sai ga kiri-kiri gwamnati na cutar da wani, tana cutar da wance, tana cutar da su wani. Sai ga cewa to me amfanin wannan dokar?
Sai ka ɗora akan ƙarfin halin keta dokar Allah, sai ka ɗora akan keta dokar ƙasa. Wannan shine gaskiya musabbabin dalilin da yasa ba abin doka a ƙasar nan. Amma da mai yin doka yana bin dokan nan sau da ƙafa, yana kiyayewa, kai idan an ce ka saba doka, wallahi ba ka. Ai mun ga misali lokacin da Janar Murtala yake shugaban ƙasa.
76.
Ai mun ga canji saboda ya zo da gaske yake dokar za a bi. Shi ma lokacin da shugaban ƙasa na yanzu yake shugaban soja, a mota in za ka yada takarda sai ka leƙa.
Buhari Wani kai.
Wallahi sai ka duba.
Ma ka yarba ma.
To sai da ta kai ga kowa ya sanya kwandon shara a cikin motarsa. Idan an je wajen abu za a ga an shiga layi lokacin da yake shugaban ƙasar mulkin soja. Lokacin ne a saboda me? Saboda a lokacin da gaske ake yaƙi, ake da rashin da'a. Murtala kuma yaƙi yake yi da cin hanci da rashawa da ɓana da duke mutane. Ka gane?
Haka.
Eh.
To duba da yadda talakawan Najeriya suke cikin ɗimuwa da kuma wani yanayi kamar yadda ka faɗa ɗazu na rashin gane inda aka dosa. Ta yaya talakawa za su fahimci ire-iren wa'annan abubuwan haɗari ne a bisa ga yadda tsarin mulki yake domin gaba a yi gyara a kai?
A'a, talaka fa na Najeriya ya riga ya san duk haɗarin da ake ciki, kuma ya riga ya fahimci duk haɗarin da ake ciki, kuma yana jin haɗarin da ake ciki a jikinsa. Abin da ya faru, zuciyar shi ta ƙeƙashe shi kanshi talaka.
Ikon
Ai yanzu in talaka na neman mafita, ba wanda ke wahala a ƙasar na illa talaka.
Gaskiya ne.
Shi ne bai da abinci, bai da ruwan sha, ba asibiti, ba wurin kwana, ba makaranta, ga jahilci, ga kashe-kashe, shi ake kashewa. Amma duk da haka da an buga kuge na siyasa shine zai fito ya zagi wani a madadin wani, ya tsine mu wani a madadin wani, ya wulaƙanta wani a madadin gwaninsa da ɗan takarsa. Don menene? Saboda ɗan abin duniya da za a bashi ɗan kaɗan, wanda ɗan jin daɗin mata'un ƙalilan ne.
A lokacin.
Shi ya yarda da haka. Talakan Najeriya, wallahi tallahi, idan kana son ka samu mafita, in kana son ka tsira, in kana so a daina yi ma kisa irin na kiyashi, in kana so ka kuɓuta daga yunwa da talauci da fatara da kuncin rayuwa, wallahi tallahi kai ma ka daina cuta, kai ma ka daina ha'inci, kai ma ka daina sharri, kai ma ka daina ƙazafi, kai ma ka daina zambo, kai ma ka daina sai da 'yancinka akan kuɗaɗen da ba su da tasiri. Ka daina bari ana amfani da kai a cimma guri na matsayi na siyasa, bayan an gama ka koma gefe kana da mana sani. Duk talakan Najeriya da san bai da katin zaɓe, ko ya ɓace, ko ya ƙone, ko an sace, ya je wallahi tallahi in yana neman mafita ya je ya sabunta katin zaɓensa tun kafin zaɓen shekara ta 2023 ta zo. In ba haka ba, in kaka ka ƙi yin zaɓe, kika ƙi yin zaɓe, kuka ƙi yin zaɓe, aka zo aka yi zaɓen da aka ga dama, aka ɗora muku shugabannin da za ba ku so, kuka riƙa Allah ya sa, wannan Allah ya sa kanku za ta dawo saboda ku zaɓe ba. Gwamma ku yi zaɓe, ku jefa ƙuri'a, mummunan shugaban ya hau ya murɗa. In kun yi Allah ya sa za ta yi tasiri saboda kun yi naku, kun ban mu Allah nasa.
Ɗazu na ce a ƙarshe, to yanzu ƙarshen ƙarshe maganar ka ne ɗan tuna min da wani abu. Akwai na jin ko bili da ake tunanin ƙila in Allah ya suwa da kamar da talaka suke so shugaban ƙasa ya sa hannu a kai na ƙato bayan ƙato. Ya kake ganin wannan?
Ƙato bayan ƙato al'amari ne mai kyau a siyasa, saboda ba dungu, ba ƙarya, ba murɗiya. Kana son mutum, ka je ka yi layi, wane nake so, ‘yancinka ne, ita ce demokaradiyyar. Wane nake so, kuma in je in shiga bayansa, in shiga bayan akwatinsa a zaɓe sa. Wannan ya ba talaka dama ya zaɓi wanda yake so. Ka ga a wannan lokacin ba maganan talaka ya ce ai ban san wanda aka zaɓa ba, gwamna ya ɗora shi. A'a.
Ruwan agent.
Da ba ruwan kuma agent, kai ne agent, kai ne kai zaɓe, kai ne ka shiga layi. In ka shiga bayan gurɓatacce, ko da kana da katin zaɓe, Ka je ka zaɓi gurɓatacce, ya zo ya gurɓata ka, ya sace duke ka, in kai Allah ya sa kanka za ta dawo, saboda da saninka da dukka da amincewarka ka zaɓi wannan gurɓataccen. In kuma ka zaɓi mutumin kirki aka samu lalacewa, sai Allah ya sha addu'arka.
To, maganar raɗe-raɗi na zaɓe kan harkar yanar gizo, ya kake ganin wannan?
Ina jin ba mu kai wannan wurin ba wallahi. Don idan ka ce za ka yi zaɓe na intanet, akwai ƙauyen da wayan ma babu, akwai ƙauyen da bai shiguwa, kuma akwai dubban mutane, dubban mutane. Akwai hanyar da za ka wuce za ka ga daji karkar, amma za ka wata hanya ta hanya ƙasa, in ka bi ta sai ta baka mamaki, sai ta kai garin da ke da mutum 10,000.
Wannan gaskiya ne.
Su irin waɗannan mutanen ba waya, ba intanet, babu email. Idan ka ce a yi zaɓe irin na yar na gizo-gizo, su kuma fa ba za su zaɓe ba.
Kila a ebo su a dawo da su birni.
Wani wanda matar wanda mace ba ta da lafiya a cikin ƙauye, ita kaɗai za ta haihu, ba motar ɗauko ta, ba mashin ɗauko ta, bari a kawo ta asibiti, sai kana magana a ɗauko mutum 1000 a kawo shi ya zaɓe.
Allah shi kyauta.
Amin.
Masu kallon mu, ina ganin duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, kuma ina fata ya ƙayatar kuma ya fa'idantar kuma ya ilmartar da duk wanda ya kalli wannan shiri tun daga farkon shi har ƙarshen shi. A madadin Salisu Umar, sai kuma
Misbahu Abubakar da ke Jamhuriyar Kamaru akan Hausa Bakwai TV.
Muke cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana kallon Hausa Bakwai a kodayaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.